Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Yakura ta kalli Zahira cike da tausayi, sannan ta ce, "Kin ji su ma angwayen, ga su nan sun ƙaraso. Maza tashi ki shiga wanka, bari na turo miki ya gana ta ƙara shirya minki. Na san ƙila Shatima zai buƙaci ganinki." Tana faɗa mata hakan ta zame jikinta ta fice daga ɗakin tana sharar ƙwalla. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Waje ta fito inda su Mu'azzam suke, dangi sun maimaye shi. Suna ta faman sakin guda da sanya masa albarka. Duk inda ya gifta jinjina ne, domin duk inda mutum yake to Mu'azzam ya kai. Cikin ɗakin Yakura suka shiga suna gaisawa da baƙi. Ana ta saka albarka da fatan zaman lafiya. Yakura ta yi ta saka albarka tana hawaye. Lokaci ɗaya tana kallon Mu'azzam ba tare da kowa ya ji mai tace ba. Ta ɗan sunkuyo ta ce, "Suhaima ko ta amince?" Kallonta Mu'azzam ya yi, sannan ya yi ƙayataccen murmushi ya ce, "Ta amince, domin da yardar ta nema na zo nan." Kallon ban yarda da kai ba Yakura ta yi masa kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Har suka gama gaisawa da jama'a ba su ga ko ƙeyar amarya ba, su kuma ba su tambaya ba. Ita kuwa tana cikin ɗaki, ya gana tana shirya ta cikin wata shadda koriya wacce aka yi ɗinkin doguwar riga. Ta ji aiki sosai, ta yane jikinta da lifaya, fuskarta ta fito tana ƙyalli da haske, ga ƙunshinta wanda ya haskaka ta, sai zallar yarintarta da ta fito fili. Ko da ya gana ta jawo ta zuwa falo, har su Mu'azzam sun fice daga gidan. Fitowarsu ya sa mutane suka ƙara sakin guda, ganin yadda amarya ta yi kyau kamar ba ita ba. Suko su Mu'azzam suna fitowa, Shurem ya kalle shi ya ce, "Kai, ni fa wallahi na gaji, wai dangin nan naku ba sa ƙarewa ne?" Ya faɗa yana ɗaure fuska. Shi ko Dr. Abdul Jabbar cewa yayi, "Wallahi ni ƙafafuna sun fara zafi ma. Kuma gashi bikin naga kamar ba 'yan mata sai matan aure." Mu'azzam da ke jin su ya yi musu banza, dan shi ma ya gaji gaskiya, yana buƙatar hutu. Shi yasa ya kira Bukar ta waya akan za su je su dawo. Gidansu da ke Maiduguri suka nufa. Suna zuwa daman akwai waɗanda suka saka ana kula da gidan. Komai yana nan a mahallinsa. Ɓangaren nasu na da suka shiga lokacin suna matasa. A nan suka yada zango. Kowa ya baje yana sauke numfashi. Barista Barau ya ce, "Amma sai gobe za mu koma ko? Don wallahi ba zan iya tafiya ba a yanzu." Harara Mu'azzam ya wurga masa yana faɗin, "Rago kawai, hala wani aiki ka yi?" Ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin faɗawa banɗaki. Su kuwa kowa ya baje a wurin akan gado, wai sun gaji. Mamakin su kawai Mu'azzam yake yi kamar wasu mata. Nan suka zauna har dare ba su sake fita ba. Suna ta faman zancen bikin 'yan Maiduguri. Har Dr. Abdul Jabbar yana cewa shi ma irin na barista zai yi domin a Maiduguri zai maƙale. Dariya gaba ɗaya suka yi masa suna mai shaƙiyanci irin na abokai. Mu'azzam da kansa ya kira Bukar ya faɗa masa cewa a shirya da amarya da mutum biyu domin sun riga da sun yi bukin jirgi, ƙarfe 9 na safe za su tashi. Jin haka ya sa Bukar ce masa babu damuwa insha Allah. A nan ne ma suka yi maganar kayan ɗakinta. Nan Mu'azzam ya ce a bar su sai zuwa gaba. Da haka suka yi sallama. Suna gama waya da shi ya kira Ummi. Hauren sau bakwai amma Ummi bata ɗauki wayar ba. Haka dole ya haƙura ya kira Hajiya. Hajiya ta ɗauka suka gaisa tana tambayar su, an ɗaura aure lafiya? Ya amsa mata da alhamdulillah. Sannan ya ci gaba da tambayar Ummi. "Na kira wayar Ummi amma ta ki ɗauka." Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke sannan ta ce, "Lamarin Suhaima fa sai addu'a Mu'azzam. Wallahi tun da kuka tafi bata fito daga ɗaki ba. Na yi nasihar har na gaji na dawo faɗa, amma duk a banza. Kuka kawai take tana wa Shatima Allah ya isa." Zuciyar Mu'azzam ta yi wani iri, wato Ummi ta amince ne don babu da za ta yi, amma abin na zuciyarta.
Rausayar da kai yayi sannan ya ce, "Hajiyarmu, Ummi tana so na kamu da ciwon zuciya ne?" Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Suhaima, duk duniya ba ta da wani sanyin idaniyarta kamar ka. Duk abin da kaga ta yi, tana yi ne don sun ɓata mata. Dole za ta ji ba daɗi, don haƙiƙa Shatima da Faɗi sun zalunce ta. Amma kuma rayuwa a ce babu yafiya? Ko fa Allah muna masa laifi ya yafe mana, ballantana mu mutane." Ajiyar zuciya Mu'azzam ya sake yi, sannan ya ce, "Ai shi kenan Hajiya. Ran da Ummi ta waye gari ta ga na faɗi na mutu, sai ta sunkuya ta ɗauka." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Bai bata zarafin magana ba ya ce, "A shirya abinci da ɗakunan saukar baƙi, gobe jirgin ƙarfe 9 za mu biyo." Daga haka ko magana Hajiya bata yi ba ya yanke wayar, ransa na masa ƙuna. Ranar wallahi barcinsa ragagge ne. Sallah ya kwana yana yi da roƙon Allah akan Allah ya sassauta masa zuciyar Ummi akan wannan aure, tunda bakin alƙalami dai ya riga ya bushe. Washe gari tun wajen ƙarfe 7 suka gama shirye-shiryensu suka nufo gidan Baffa saboda kada su rasa jirgi. Ko da suka je an gama shirya amarya Zahira, wacce tun daren jiya Shatima ya zaunar da ita ya yi mata nasiha mai kashe jiki. Sannan ya gangaro yana ce mata za ta bi mijinta zuwa inda yake aiki. Aya da auren bai wani dame ta ba, amma jin za ta bar bana da Yakura da kuma Baffa har da Magana da kuma ƙannanta, sai kawai ta fashe da kuka. Baffa ya ta bata baki. Ai da ta koma ɗaki kwanciya ta yi ta ci gaba da kukan nata. Yakura ba ta da ƙarfin ba ta haƙuri saboda tausayin Zahiran ne ke cinta. Ita ma kukan take yi a ɓoye. Yau ɗin ma cikin lafaya aka nannaɗe ta, ƙamshi kawai ne ke tashi a tare da ita. Zahira ta ci kuka, idanunta har sun kumbura saboda tsabar kuka. Damuwarta ɗaya, gunwa za a kai ta, gashi kuma bata san kowa ba, duk da Baffa ya ce gun gwaggwanta za ta zauna, kuma ɗansa ne ya aura mata. Lokacin da suka iso, Baffa ya buƙaci ganawa da ɗan nasa cikin sirri. Cikin wani ɗaki suka shiga. Bayan sun zauna, Baffa ya riƙo hannun Mu'azzam yana cewa, "Ɗana, na gode maka bisa yi min biyayya da kai, na kuma ji daɗi matuƙa, amma don Allah ina neman alfarma," ya faɗa yana kallonsa. Mu'azzam ya ce, "Wace irin alfarma ne, Baffa? Faɗe ta, in dai bata fi ƙarfina ba zan yi maka ita," ya faɗa kansa tsaye. Gyaɗa kai Baffa ya yi sannan ya ce, "Alfarmar don Allah kada ka bari laifina da ni da Faɗi ya shafi rayuwar marainiyar Allah Zahira. Wallahi yarinya ce ƙarama, tana da ƙarancin hankali. Uwa uba ga ta yarinya ce marasan tashin hankali. Don Allah ka yi min alƙawarin yi mata katanga ga fushin da zai sauka a kanta na mahaifiyarka." Ƙuri Mu'azzam ya yi wa Baffa yana jin kansa na masa nauyi. A ransa yana faɗin, Baffa da Ummi so suke su kashe ni lokaci na bai yi ba. Damƙe hannun Baffa ya yi sannan ya ce, "Na ji Baffa, zan yi iya bakin ƙoƙarina, duk da ka san sai a hankali. Kawai albarkarku da addu'arku muke buƙata." Jin haka ya sa Baffa rungumo shi yana godiya da saka masa albarka har da hawayen farin ciki. Miƙewa ya fita da kansa ya je har ɗaki inda Zahira take ita da Bukar da kuma Magana wacce ke kuka ta riƙe mahaifinta gam. Hannu Baffa ya sa ya riƙo Zahira ba tare da ya yi wa kowa magana ba ya nufi ɗakin da Mu'azzam yake. Ya shigo ya zaunar da Zahira kusa da Mu'azzam ɗin yana faɗin, "Ɗago fuskar ki ‘yata ki ga mijinki kuma aljannarki. Ina miki fatan zama da shi har ƙarshen rayuwarki." Jin haka ya sa Mu'azzam ya ɗago kai daidai lokacin da Zahira ta buɗe lafayan da ta rufe mata fuska. Fes suka kalli juna, lokaci ɗaya gabansu ya faɗi. Zahira ta yi kasake tana kallon Mu'azzam, kallo na rashin hayyaci. Tana mamakin wannan ɗan gayin shine mijinta. Shi ko mamakin tsantsar ƙanƙanta da yarintarta yake gani. To shi wannan ai raino aka bashi, yarinya 'yar ficika haka? Tsaki ya ja a ransa yana mamakin Baffa da ya matsa masa sai ya haɗa auren nan. Yaushe ko giyar wake ya sha ai ba ya haikewa wannan yarinya ba, ai sai ta mutu. Kau da kai yayi yana ɗaure fuska. Ganin haka ya sa ta dukar da kai tana kukan zuci. Nan fa Baffa ya shiga yi musu nasiha. Haka Bukar ma ya zo ya yi nasa kafin su fara haramar wucewa airport don lokaci ya kusa. Waɗanda za su bi Zahira ya kurace da kuma Magana. Sauran mutanen an ce duk su yi haƙuri sa je daga baya su gano ɗakin amarya. ‘Yan kayayyakinta kaɗai aka ɗaukar mata, akwati ɗaya, sai abubuwan da ba a rasa ba. Da Zahira ta ga dangi kowa ya rungume ta yana kuka, ai ita ma sai ta birkice ta kankame babanta, tana kukan ita fa ba za ta je ba. Shi ya ɗauke ta cak ya kai ta mota yana hawaye ya ce, "Yana, ki bar kuka, ki yi haƙuri da rayuwa, saboda ke mace ce, wata rana ma uwa za ki zama."
Ina miki fatan sassautar al'amura gare ki 'yata. Daga haka juyawa yayi yana kuka. Motoci guda biyu ne suka tafi zuwa filin jirgin, wanda Mu'azzam kam ya matsu su tafi domin hankalinsa yana gun umminsa. Zahira kam tana maƙale a jikin Yakura, Magana na gefe can. Sai su Shirem daga gefe waɗanda suke faman gulmar amaryar Mu'azzam ɗin suna faɗin wannan ai ƙwaila ce. Mu'azzam yana jin su amma ya musu banza. Ya ɗauki jarida ma ya fara karantawa duk da ba komai yake iya fahimta a ciki ba. Har suka iso Abuja, Zahira na maƙale a jikin Yakura tana kuka kamar ranta zai fita. Tun Yakura na lallashinta har ta koma ta ƙyale ta domin ba za ta hana ta kokawa ba. Ko ɗacin da ke ranta ya fita. Mu'azzam kam ya yi wa Osha waya akan ya zo ya ɗauke su. Bayan kuma ya kira Hajiya ya faɗa mata isowarsu. Dr. Abdul Jabbar da shi ma ya yi wa direbansa waya akan ya zo ya ɗauke shi. Cikin lokaci kaɗan suka ƙaraso. Motar Mu'azzam ita aka saka Zahira da 'yan uwanta, su kuma su Shirem suka shiga motar Dr. Abdul Jabbar. Lokacin da Osha ya danna horn a bakin babban gate ɗin gidan, baki da hanci sai Yakura suka saki suna kallon tsaruwa irin ta gidan. Nan suka saki baki suna bin ko'ina da kallo. Lallai duk wanda bai zo Abuja ba ya bar kallo. Haka Yakura da Magana ke ta faɗi a ransu. Sani mai gadi jikinsa na rawa ya wangale gate. Motoci guda biyu masu kyau suka sulala cikin gidan. Motocin na tsayawa sai ga su Zulaika da suka rime sun fito suna rangada guda suna ma amarya barka da zuwa. Hajiya Baraka ce a gaba ta ci adanta a cikin wani dan ƙareren les mai kyau da tsari. Ita da kanta ta buɗe masu Zahira mota tana faɗin barka da zuwa amarsu ta ango. Ta faɗa farin ciki bayyane akan fuskarta. Magana ce ta fara fitowa sannan Yakura ta fito rungume da Zahira wacce ta sinne kanta tana ɗigar hawaye. Rikot Hajiya ta yi tana faɗin Allah sarki Zahira, Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Dariya Yakura ta yi tana faɗin Hajiya Baraka, ashe rai kangarai. Hajiya Baraka ta riƙo hannun Yakura tana faɗin ke dai bari Yakura, ya bayan rabuwa. Yakura ta amsa da sai alkhairi. Ina Suhaima? Hajiya ta ce tana daga ciki mu ƙarasa. Ta faɗa tana yi musu jagora, amma Zahira na rungume a jikinsu. Su Zulaika na gaba suna jera guda ta ko'ina. Su ko su Mu'azzam daga nan suka yi sallama da Abdul Jabbar da kuma Barista Barau. Shaida Shurem da Dr. Haruna ne suka take wasu Hajiya baya. Ummi da ke kwance a kan gado, kowace daƙiƙa zuciyarta bugawa take yi. Tana jin lokacin da Hajiya ke faɗa wa Zulaika cewar amarya ta iso. Gabanta ne ya amsa lokaci ɗaya jikinta ya ɗau rawa. Hawayen takaici da baƙin ciki suka zubo mata. Bata gama tunanin mafita ba, ta ji buɗe gate da ƙarar da motoci. Bata ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da ta ji gida ya kaure da ihu da gudar zuwar amarya. Ummi da ke zaune ta yi saurin miƙewa, jiri na neman ka da ita, amma zuciyarta soya take mata. Tana faɗin yanzu ke Suhaima diyar Faɗi zaki bari ta shigo miki gida? Kin manta yadda suka taru suka ruguza miki burinki da rayuwarki gaba ɗaya? Jin abin da zuciyarta ke saƙa mata ne yasa ta nufo ƙofa da niyyar fita. Jirin da ya ɗebe ta ne yasa ta yi saurin dafe bango. Lokaci ɗaya ta dafe kanta, nan ta sulale a ƙasa tana kuka mai cin rai tana faɗin Allah ya isa tsakanina da kai Shatima. Ka daɗe kana cutar da zuciyata. Wallahi ni Suhaima na yi alƙawarin ɗaukar fansa a kanka, ta kuma hanyar da ka biyo min zan rama. Tana faɗi tana dukan kanta da hannuwanta tana kuka kamar wata zararriya. Suna zuwa ƙofar shiga babban falon, Hajiya ta yi wa Zahira raɗa a kunne tana faɗin, ki shiga da ƙafar dama Zahira, bayan kin yi addu'ar fatan zaman lafiya a gare ki. Jin haka ya sa ta fara karanto addu'o'i tana kuka, sannan suka shiga falon, wanda daman babban falo ne mai girma da tsari, wanda yake ɗauke da kujeru masu matuƙar kyau, sai wani kafet mai kama da auduga, wanda da ka sanya ƙafa za ka ji ƙafarka ta lume a ciki. Sai kuma wata tafkekiyar tibin bango da ta kusa cinye rabin falon. Daga ɗaya gefen kuma wani corridor ne wanda da ka shiga za ka ci karo da wani babban ɗaki, wanda a nan ciki store yake, duk wani nau'in abinci yana ciki. Sai wani falo inda nan ne madafa, ma'ana wajen dafa abinci, wanda ya ji kayan wuta na amfanin yau da kullum. Idan ka fito kuma ɗakuna ne guda uku a jere, wato na saka rima ne dukkaninsu. Idan mutum ya ɗaga kai sama, matattakalar bene ne zai ci karo da shi. Kana hawa za ka tarar da ɗakuna biyu kacal, wanda nan ne sashen Ummi da mai gayya mai aiki. Ɗaki ɗaya bedroom ne kawai da toilet. Ɗaki ɗayan kuwa babban falo ne mai ɗauke da bedroom da kuma toilet har da kitchen. Idan ka ƙara saukowa kuwa akwai wani corridor da yake kallon saman Ummi. Da ka bi nan sai sashen Mu'azzam.
Ɗauke da babban falo da kuma bedroom da toilet. Idan ka fito kuma daga gefe sai wani ɗaki shi ma ɗauke yake da falo mai bedroom biyu a ciki har da kicin. Shi na ga Hajiya ta nufa ta saka makulli ta buɗe. Tana faɗin, "To amarya, ga ɗakinki, ki shiga da ƙafar dama." Yakura ta riƙo ta tana taya ta addu'a. Sannan suka sanya kai cikin ɗakin wanda ke tashin ƙamshi ta ko'ina. Falo ne ɗan madaidaici mai ɗauke da wasu arnan kujeru royal chairs purple masu matsanancin kyau. Sai wani kafet da ya mamaye duka ɗakin wanda taushinsa ya wuce misali. Wata makekiyar talabijin ce ke ta faman aiki a jikin bango. Sai kuma center table wanda ke tsakiyar ɗakin. Yakura da Magana sakin baki suka yi suna bin ko'ina da kallo. Ba su gama kallo ba sai suka dangana da cikin bedroom ɗin wanda shi ma komai na cikinsa purple ne. Shi ma ya ƙawatu sosai da royal bed. Ga kuma wani makeken wardrobe da madubi wanda ke shaƙe da kayan ado irin na mata. Kowane ɗaki a gidan a gyare yake da kayan more rayuwa. Kan gadon da ya ji lafiyayyen zanin gado a nan aka ajiye Zahira wanda kanta ke dunƙule cikin lafaya. Amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san yarinya ce ƙarama. Nan fa suka shiga jera musu abinci kala-kala wanda suka yi musu. Hajiya ce ke ta rawar jiki da su. Sallah suka fara yi sannan suka zauna suna cin abinci bayan Hajiya ta ba su wuri. Yakura da Magana suna ta faɗi Zahira ta gama yin sa'a, amma uwar mijinta ita ce babbar matsalarta. Mu'azzam kuwa da Shirem ɓangarensa suka faɗa suka yi wanka, gado suka hau suka kwanta domin sun gaji sosai suna buƙatar hutu. Kankace mai dukkaninsu barci ya ɗauke su. Shi ko Mu'azzam da zulumi ya yi barci saboda rashin ganin giftawar Ummi. Kuma bai sami keɓewa da Hajiya ba ballantana ya yi mata magana. Hajiya kuwa falo suka dawo ita da su Zulaika suna hirarsu, amma ranta a ɓace yake saboda abin da Suhaima ta yi mata. Tun jiya ta fita batunta saboda tun tafiyar su Mu'azzam take bata baki, amma Suhaima ta ƙi ji. Wuni ta yi a ɗaki bata fito ba, shi yasa yau ɗin Hajiya ko magana bata yi mata ba, ko ɗakin nata ma bata shiga ba. A ranta tana faɗin sai dai ki kashe kanki don ko ga amarya nan ta zo. Ƙamshin turaren da suka ji ne yasa suka kalli saman. Ummi ce ke sakkowa cikin takunta na isa. Sanye take da wata shadda gizna mai ɗauke da ɗinkin doguwar riga golden color wacce ta ji aiki sosai sama da ƙasa. Ta ɗaura ɗan kwali a kan nata bayan ta tamke gashinta. Wuyanta sanye da sarƙar zinare. Haka zalika kunnenta da kuma hannuwanta. Ƙafafunta kuwa sanye da wani takalmi mai ɗan tudu, sai mayafin da ta yafo mai ɗan girma. Fuskar ta babu fara'a ko kaɗan. Duk da ba wani kwalliya ta yi ba, amma kyawu zalla ya bayyana a tare da ita. Saukowa take cikin takunta na ƙasaita. Hajiya da Zulaika suka bi ta da kallon burgewa don sun shaida Ummi fa mace ce ta nunawa a ko'ina. Ta iso falon lokaci ɗaya kuma ta ɗan saki fuska tana faɗin, "Sani da gida yaya." Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, "Hajiya Suhaimar shagali, kin gama fushin naki kin fito?" Dariya kawai ta yi sannan ta zauna. Zulaika da ke gefe tana gaishe ta ta amsa da faɗin, "Lafiya ƙalau Zulaika, ya hidima kuma?" "Allah ya saka da alkhairi Zulaika." Zulaiha ta amsa da amin. Hajiya ta kalle ta ta ce, "'Yan Maiduguri fa sun iso ɗazu. Mun bar su suna cin abinci ne." Ta faɗa yayin da take kallon fuskar Ummi. Ɗan ya matsa fuska Ummi ta yi sannan ta ce, "Uhum." Hajiya ta ce wa Zulaika, "Zulaiha, ɗan ba muri don Allah." Tashi Zulaika ta yi ta nufi wurin Sulami da ke can kicin suna shirye-shiryen ɗora abinci. Hajiya ta kalli Ummi ta ce, "Suhaima, kar ki sake ki fara, wannan ba girman ki ba ne. Rama cuta ga wanda bai ji ba bai gani ba." Ummi ta kau da kai sannan ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Allah ba komai yaya. Kawai na kasa kau da abin a raina ne balle har na manta." Hajiya ta ce, "Haƙuri zaki, ki kuma tuna Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. To ke ma ki yi koyi da musulman ƙwarai ki yafe Suhaima don Allah." Ƙuri ta yi wa Hajiya da ido sannan ta muskuta ta ce, "Shikenan yaya, zan duba, komai ya wuce." Jin haka yasa Hajiya washe baki ta ce, "Yau ɗiyar albarka ko kefa. Maza tashi ki je, tun ɗazu Yakura ke ta tambayar ki." Da mamaki ta ce, "Kina nufin da Yakura aka zo?" Hajiya ta ce, "Eh, ita da matar baban yarinyar." Jin haka yasa Ummi miƙewa tana faɗin, "Bar na leƙa." Har ta wuce ta dawo tana faɗin, "Af, na manta su Ma'azzam ba su dawo ba ne, ban ji ɗuriyarsu ba." Hajiya ta ce, "Ina fa, tare suka iso. Suna ciki, ƙila suna can ne suna huta gajiya. Kin san fa Maiduguri ba kusa ba ce." Ba ta yi magana ba kawai ta kaɗa kai ta wuce. Kowane tako in ta yi kamar ta kurma ihu take ji. Yau matar Shatima da ɗiyar Faɗi su ne zaune a gidan ɗanta. Kai, Shatima ya gama cutar ta ta ko'ina.
Da sallama ta shiga falon, Magana ce ke zaune a falon, tana ganin Ummi ta shigo ta miƙe da sauri. Kallonta kawai ta yi ta fahimci ita ce Suhaimar da ta daɗe tana jin labarinta daga bakunan jama'a da dama. Kwarjininta ya sa Magana saurin sunkuyar da kai tana faɗin, "Sannu Hajiya." Ummi ta juyo ta kalle ta a kaikaice tana wani taɓe baki, ko tanka mata bata yi ba. Ta fara taku zuwa cikin bedroom ɗin bayan ta sakar mata dogon tsaki. Bayan ta Magana ta bi da kallo, a ranta tana faɗin, "Baki ba mara kunya ba, bala'i, yanzu ina Zahira za ta iya da wannan jarabar?" Ta faɗa a ranta tana kuma kama baki kamar tana jinta. Knocking ta yi a ƙofar bedroom ɗin, Yakura da ke ciki tana lallashin Zahira akan ta ci abinci. Ta ce, "Waye, shigo mana." Magana bata taɓa zaton Suhaima ba ce. Da siririyar sallamarta ta shigo ɗakin, lokaci ɗaya suka haɗa ido da Yakura. Da sauri Yakura ta miƙe tana faɗin, "Wai Suhaima nake gani haka ko dai ido na gizo yake min?" Murmushin ƙasaita Ummi ta yi. Sannan cikin isa da taƙama take faɗin, "Ni ce dai Suhaimar da kika sani Yakura, ba gizo idon ke miki ba. Kina gidan ɗana Mu'azzam ne." Ta faɗa cikin izza, lokaci ɗaya kuma ta sauke idonta a kan Zahira wacce ke zaune a kan gado. Ta cire lafayar, daga ita sai doguwar rigar shaddar da ke jikinta. Yarintarta ta fito fili, ƙirjin nan nata ko fayau babu komai. Ƙura mata ido Ummi ta yi, lokaci ɗaya ta gano kamar ta da uwarta kamar an tsaga kara. Tuni fuskar Ummi ta canja ta haɗe rai sosai, tana binta da wani kallo na zaki ci ubanki ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.